الله أكبر، الله أكبر.
Asma'u Abdullahi. To, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Ai da mun shi Ramadan da aka yi shi duka ma mutum na duniya. Inda a ce kama a yanda ko da yaushe muke ta kuka, 'yan arewa mu tashi mu nemi na kan, da a ce hakan muka yi muka nema, da mun fi ƙarfin duk inda aka zata. Tunda aka farka, wasu daga cikinmu suna neman na kansu, ai alhamdulillah, mun gode Allah. A Ramadan alhamdulillah, a duk inda ka zata a duniya, domin a gurin nan lallai kan akwai mabukata da yawa, suna zuwa su nemi saraka abinci, mara lafiya zai zo, za a yi ɗawainiya da shi, za a biya mai buƙatar shi kamar yadda Allah ya subhanahu wa ta'ala ya hore. Kuma shi Ramadan daman ka ciyar, ka tufatar, ladar shi na gurin Allah. Su kuma wannan 'yan kasuwa ai sun dasa abin da kila wani ya koyi da su ne, saboda a nan gurin duk wadda kika gani a nan, in dai Ramadan ya kama, suka ce wallahi a ciki suke ma 'yan uwansu kayan sallah, a ciki suke hidimar gidansu. To kin ga ashe da za mu yi ta haka, ɗan arewa ya ta tashi, wallahi da mun fi ƙarfin inda aka zata. Sai dai mu ce waɗanda ba su farka ba, Ubangiji Allah ka farkan mana da su. Mu kuma da Allah ka dasa mu a cikin aikin musulunci, Allah ka ba mu gaskiya da riƙon amana da tsoron Allah da duk inda muka samu kanmu. Allah ya ƙara mana imani a zukatanmu. Alhamdulillah, kin ga aikin sahur, aikin sahur da izinin Allah in muka tashi akwai yara, za a samu rufin asiri. Kuma nan gurin mu za mu ci mu sha mu, an ba mu na sadakatu jariya, kuma 'ya'ya ma wata sa'a za ka tai musu da shi. Kuma da izinin Allah za ka baro musu abin da za su dafa, kuma a ƙarƙashin masallacin da za ka samu ɗanya har ka kai gida ku ci ku sha. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji ya ƙara ma Annabi daraja, ya ƙara mana imani dai da ɗaukaka ta musulunci.
الله أكبر، الله.